نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A cikin wannan wata mai albarka na Shawwal, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrin da ke cikin wannan yini. Ya ban Allah masu girma, taken huɗu ma yau shine falala na riko da addini. Idan Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya taimake ka, ka zamanto mutum ne mai riko da addini, sai ka yi ma Allah godiya subhanahu wata'ala, wanda yake jin daɗin yin addini, ba wanda addini ya dame shi yana Allah Allah su yi hannun riga da ayyukan addini ba. Ka yi ma Allah godiya idan ya sanya ka akan haka. Azumin Ramadana ya wuce, waɗansu suna murna, suna ganin lokacin addini ya wuce, lokacin ibada ya wuce. Waɗansu bayan Allah na gari su kuma suna ganin wata Ramadana ya wuce, amma addini bai wuce ba. Da haka suna nan suna ci gaba da ayyukansu na addini, suna riko da addini, ba sa fashi wajen sallar jam'i, ba su daina karatun Alkur'ani ba, ba su daina istighfari ba, ba su daina yin azumi ba, ba su daina salati ba. Duk ayyuka na alkhairi suna nan suna yin su. Abinda su suka fahimta, sun fahimci ayar Allah ta ƙarshen Suratul Hijir, aya ta 99, da Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala, kada wani abu ya dakatar da kai daga bautar Allah har sai mutuwa. Wannan bayan Allah na gari abin da suka fahimta kenan, ba a daina bautar Allah sai mutuwa. Kuma sun fahimci Allah ya halicce su ne domin su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba sa jin gajiya wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa jin ƙosawa wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi fata ka zama daga cikin waɗannan bayin Allah waɗanda Allah ya sanya musu son addini, waɗanda Allah ya sanya musu riko da addini. Allah maɗaukaki ka sanya mu daga cikinsu. Akwai bayan Allah da suke tun daga azumin bara har zuwa azumin bana da aka yi aka kare, ba su yi fashin sallar asuba ba, ba su makara sallar asuba ba, ba sa makara azahar, ba sa makara la'asar, saboda addini a gurinsu na kullum ne, na yau da gobe ne. Akwai bayan Allah waɗanda Allah bai sanya musu riko da addini ba, su kuma suna ganin yanzu Ramadan ya wuce, maganan addini kuma sai Ramadan ya sake zagayowa. Allah ka tsare mu da irin waɗannan halaye. ‘Yan uwa masu girma, a cikin Suratu Tagabun Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yu'min billahi yahdi qalba. Wanda ya imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Abinda za ka shi ne ka koma baya, ka tuntubi zuciyarka, ka gani wani irin imani kai da Allah, Shin ka imani na gaskiya? To ga alƙawarin da Allah ya yi, ya ce idan ka yi imani na gaskiya, Allah zai shiryar da zuciyarka, zai ɗora zuciyarka akan abin da zai taimake ka duniya da lahira. Idan ka ji kana baya-baya da addini, kana jin cewa ka yi addini ka yanzu hutawa za ka yi, kana jin cewa in ka yi sallah ka huta, ba ka tunanin ka aikata wani abu daban, to ka tuntuɓi zuciyarka, ka tuntuɓi zuciyarka wane irin imani ka yi, ya aka yi baka samu shirya a cikin zuciyarka ba, ya aka yi addini baya maka zaƙi. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ɗanɗana zaƙin imani, zaƙa ɗa'amul imani, man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiya. Duk mutumin da ya ke ɗanɗana zaƙin imani, yake jin zaƙin imani, to hadithi yana cewa shi ne za ka samu ya yarda da Allah abin bauta ne, baya jin ƙyashin bauta ma Allah, yana son musulunci, yana son annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam. A wani hadithi yana ƙyamar ya koma cikin kafurci kamar yadda yake ƙyamar a jefa shi a wuta. Wannan shine ɗanɗana zaƙin imani, yana jin daɗi idan yana bauta ma Allah. To irin waɗannan muke buƙata Allah ya sanya mu a cikinsu, waɗanda suke jin zaƙin imani. ‘Yan uwa masu girma, zaƙin riƙo da addini ba yana nufin cewa ka bar aikin komai, ka bar komai sai addini ba. Ka wuni a masallaci, ka kwana a masallaci, ba ka sana'a, ba ka zuwa neman arziki, ba shi ake nufi ba. Ana nufin riko da addini shi ne lokacin abu a yi shi, kana addininka kuma kana neman arzikinka. Bahaushe yana cewa ana bikin duniya ake na kiyama. Allah maɗaukaki yana cewa cikin Suratul Qasas aya ta 77, wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta rabonka a duniya. Rabonka na duniya ka neme shi, rabonka na lahira ka neme shi. Wannan shine mutumin da ya fahimci rayuwa. Idan mutum ya ƙi neman abin rufin asiri a duniya, bai fahimci addini ba. Idan mutum kuma ya sa duniya a gaba, ita yake nema, ya yi watsi da lahira, ko bai ɗauki lahira da muhimmanci ba, to shi ma bai fahimci addini ba. Wanda ya fahimci addini shine wanda ya ba ma kowanne haƙƙinsa. Yaushe ne lokacin tafiya neman abinci? Ai yana da lokaci ai. Yaushe ne lokacin aiki? Yaushe ne lokacin buɗe kasuwa? Yaushe ake sana'a? To ka san lokacin sana'a ko lokacin kasuwa ko aiki, kana kasuwa ko kana aiki. Lokacin addini kuma kana addini. Ana wannan sai a yi wannan, ana wannan sai a yi wannan. Jama'a, wannan shine wanda ya fahimci duniya, shine wanda ya fahimci yanda ake zaman duniya. Ba a ƙare ɗaya kafin ɗaya, tare ake yin su. Ba za ka ce sai na gama neman duniya an kusa da zan kama neman lahira, idan na tsufa to na gama samun duniya sai in tare a masallaci. Kana da garantin za ka tsufa? Ba ka da garanti. Saboda haka kana wannan, kana wannan, kana wannan, kana wannan. Awa 24 da kake da shi a yini, kwana da yini, ka raba shi gida biyu. Akwai lokatai na neman duniya, Akwai lokatai na neman lahira, akwai lokatai na hutawa, akwai lokatai na iyali. Ka ba ma kowane haƙƙi haƙƙinsa. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana yabon waɗansu mutane a cikin Suratun Nur. Allah Maɗaukaki yana cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah ce akwai waɗansu mazaje na ƙwarai wanda duk yadda suka nitsa a cikin kasuwanci ko kwastomomi suka musu yawa, ana hada-hada ana ciniki, sai gashi ana kiran sallah, to wannan harkan kasuwa ba zai riƙe su ba. Sun san yanzu lokacin ba na kasuwa ba ne. Allah ka sanya mu cikin irin waɗannan wanda ko me suke yi idan an kira sallah to sun san wannan lokacin na zuwa sallah ne, ba na kasuwa ba ne, ba na hada-hada ba ne, ba na aiki ba ne. Aikin ko na waye ba lokacinsa ba ne, yanzu lokacin aikin Allah ne. Kun ga da Allah yake yabonsu, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis sala. Ba sa jinkiri a wajen sallah don saboda kasuwanci ko saboda wani aiki ko saboda wata sana'a, ba sa jin daɗi kai, ba sa ma iyawa. Ana kiran sallah suna kuma wani aiki na duniya. A cikin magabata an samu waɗanda suke amfani da guduma ta fasa kwalli ko fasa alawa ko fasa dutse, duk wani abin fasawa, da sun ɗaga gudumar suka ji Allahu akbar, Allahu akbar, to sun sauke guduman kenan, ba za su buga ba, saboda wannan minti ɗayan da za su buga sun san sun shiga cikin haƙƙin Allah. Domin daga sanda aka kira sallah to lokacin ba na haƙƙin kowa ba ne, lokacin ba na yi ma kowa aiki ba ne, lokacin ba na kowace hada-hada ba ne. Wannan lokaci ne na ansa kiran Allah. Za a je a shirya a tafi masallaci domin ansa kiran Allah. Ya ce wa ita'i zakati, duk yanda suke hada-hada shekara ta yi lokacin fitar da zakka, za a tsaye da aiki. Kamfani ne, store-store ne na kasuwanci, sai an tsayar an yi lissafin zakka an fitar da ita, sannan a ci gaba da hada-hada. Allah yana yabon irin waɗannan mutane. Allah ya ce suna jin tsoron lahira ne. Allah ya ba da shaida a kansu cewa suna tsoron lahira. Duk mutumin da ka ga da an kira sallah ya rufe kantinsa, da an kira sallah ya bar hada-hada, Allah ba da shaida a kansa cewa yana tsoron lahira. Duk mutumin da yake kasuwanci shekara ta yi, ko kiwo ko noma, ya ce a tabbatar an ƙirga zakka an fitar, Allah ya ce yana tsoron lahira ne. Ranar da idanu suke jujjuyawa ana tunanin ina za a sa kai, to suna jin tsoron su gyara wancan ranar daga nan. Suna jin tsoron ranar da zuciya za ta dinga bugawa kamar za ta fita daga ƙirji, to wannan ranar suke yi wa ita suke jin tsoro. Allah ya sake yabonsu a cikin suratul Juma'a. Allah madaukake su ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, idan an kira sallah ranar juma'a, Allah ya ce fas'au ila dhikrillah. Anan an ambaci juma'a ne saboda wata hikima, don ana magana akan juma'a, amma ya shafi kowace sallah gaba ɗaya. Idan an kira sallah to kowace sallah gaggawa ake yi A tafi an su kiran sallah. Allah sai ce wadarul bai, ku bar kasuwanci, domin kasuwanci a wannan zamani shine mafi girman sana'ar mutane, shine mafi girman sana'ar mutane. Ba yanzu da muke da harkoki iri-iri ba, eh? Ba yanzu da muke da yawan aikin gwamnati ba, ba yanzu da muke da hada-hada da ƙasashen waje, komai ya zo kusa ba. Yanzu zamani ya zincaɓe, duniya ta zo kusa-kusa, hada-hada ta yi mutane yawa, har ana ganin awa 24 nan ma ba da yawa. To yanzu ya kamata mu kiyaye kanmu, yanzu ya kamata mu yi taka tsantsan. Saboda haka Allah ya ce a tafi inda ake kiran Allah ɗin nan, inda ka ji a masallaci an kira sunan Allah, to nan ya kamata ka bar kasuwancin ka tafi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda ka ji kiran sallah a masallaci, to ka bar abin da kake yi ka je ka ansa. Wannan shine alkhairi a gurinka, shine zaman lafiya a gurinka. Ya ce fantashiru wa idza qudiyat salatu, a can cikin ayar ya ce idan aka idar da sallar kuma to fantashiru, ku kama hanya ku fita. An gama sallar juma'a, an gama sallar farilla, ka gama askar ɗinka, ka gama addu'o'inka, to me rage kuma? Sai a koma kan kasuwanci. Wabtagu min fadlillahi, ku je ku nemi falalar Allah, ku je ku nemi arziki da za ku samu rufin asiri, ku taimaki addini, ku taimaki iyalanku, ku taimaki 'yan uwanku, ku ji daɗin rayuwarku. Ku tashi ku je ku yi, yanzu an sallame ku. Wadhkurullaha kafiran, amma ku dinga ambaton Allah da yawa, dan lokacin sallah kaɗan ne. Da sallah 50 aka ce mu yi, aka rage ta koma 5. Idan sallah 5 ita ce kaɗai na bauta ma Allah da ita a cikin awa 24, za ka ci awa 3 ne? Sallah 5 tana cin awa 3? Ai ba za ta ci ba. Kowace sallah ya wuce minti 20 ne ko minti 25 ko 30. Daga alwalarka zuwa sallah galibi minti 30 ne, an yi an gama. To kuma a ce sai an sake daɗewa. To ku dinga ambaton Allah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kana tafiya ka ambaci Allah, kana zaune ka ambaci Allah, kana kishingide ka ambaci Allah, kana zaune a shago kafin kwastoma ya zo ka da ƙur'aninka na hannunka kana karantawa, ko littafin addu'a yana hannunka kana karantawa, ko kana ta zikirin Allah, kana ta zikirin Allah. Idan kwastoma ya zo sai a yi kasuwanci, idan ya tafi a koma kan zikirin Allah. Haka ake so rayuwar musulmi ta zama. Allah sai ce la'allakum tuflihun, ko kuwa rabauta, haka ne zai sa ku rabauta. Aya ta 9 zuwa ta 10 a cikin suratul Juma'a. A cikin suratul Hajji Allah yana yabon muminai, yace alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Akwai bayan Allah na ƙwarai, Allah ce idan muka ba su dama a duniya suka riƙe madafan iko, suka shiga cikin harkoki, Allah ce ba sa wasa da sallah, ba sa wasa da sallah. Aikin gwamnati kake yi, kamfani ne, kasuwa ce, Allah ya sa kai ne shugaba a gurin, kai ne babba, to a gurin ka ya kamata a koyi tsaye da sallah, ba kai kamata a bari a baya ba. Yanayin da ake a yau, ma'aikata su sauko je su yi sallah, amma darakta yana ina? Yana ofis. Manajan darakta yana ina? Yana sama. MD yana ina? Yana sama. Duk wani babba, chairman, gwamna, shugaban ƙasa, Sai da na ƙasar sauko su yi sallah, amma su na saman suna ofis. To ga an lalace kenan. Sai na Umar yana gama gwamnoninsa, ya ce a hirɗinku da zara an kira sallah ko na farko. Don haka za a koyi addini, da haka za a san cewa ba aikin gwamnati ne akan gaba, aikin Allah ne akan gaba. Haka sai na Umar ya gama gwamnoninsu. Gwamna a zamanin sai na Umar bai isa a kira sallah ya zauna a ofis ba. Lokacin aikin Allah ne, lokacin aikin wa kuma zai yi? Gashi ana aikin Allah. Shi sa yau ma'aikata da dama suke fuskantar wulaƙanci, musamman daga arna waɗanda ba musulmai ba. Sai a ce kafi MD kaza ne, kafi shi addini ne, shi bai ji kiran sallan ba, me yasa bai sauko ba? An kai masa darduma sa ofis, ya haɗa azahar da la'asar, haɗa magariba da isha'i a gida. An yi a ofis ma zai iya yi idan aiki ba yawa, in yana less busy zai yi office, amma yana fully occupied, commitment, crucial meeting, to sallah sai a gida. An cako wanda ke bara takarda yana rubuta don kada ya manta, in ya koma gida sai ya ce IC, ok, zuhur, asr, maghrib, ok, five prayers, ok. Allah na jiran shi. Mr. Oga, Allah na jiran shi sai ya gama ya koma gida, sannan ya yi ma Allah sallah. Amma a lokacin da Allah ya ce a yi, ba zai yi ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Daraja ce a gurinka, ya gwamna, ya shugaban ƙasa, ya minista, ya mai mukami, kana musulmi, daraja ce a gurinka a ce kai ka fara saukowa aka ganka a masallaci. Ba sa samun daraja an suka yaka? Suna samun daraja. A ga kai ne ka fara saukowa masallaci, a ga cewa kai ne ka fara zama a cikin sahu a masallaci, Allah sai maka albarka, kuma sai ƙara maka daraja, ya baka kariya, ya kuma baka kwarjini a wajen maƙiyanka da waɗanda ba musulmai ba. Amma idan ka nuna kana tsoron ka nuna Allah shine a gaba, aikin Allah shine a kan gaba, to Allah sai wulaƙanta ka a ƙarƙashin waɗanda bai kamata su wulaƙanta ka ba. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata. Haka lokacin zakka aka suna gaggawan bayar da zakka. Wa amaru bil ma'rufi, aga su ne suke ba da umarni da kyakkyawan aiki. Wa nahau anil munkar, su suke hani da mummunan aiki. To sai musulunci ya yi tasiri, addini sai ya tsaya. Kai ne shugaba a gurin aiki, wani ya shigo bai sallama ba, ka ce masa aje kai sallama. Ka yi gyara ko baka yi ba? Ka yi gyara. Amma sai ka samu musulmi shi ke kyamun amar sallama, sai nan ba gurin aikin Allah ba ne. Baya son a shiga ofishinsa a sallama, ya fi son a ce kwan kwan kos kos. Ka gani yana amfaninsa. Mace ta shigo kamar za ta yi tsirara, a ce ita ce sakatarinka, ka ce a an kina so ki zama sakatare na, ki sutura mai kyau. Ba addinin da ya yadda fito tsirai da tsiraici, ba addinin da ya yadda a fito da tsiraici, ba al'adar ta yadda a fito da tsiraici, ba al'adar ta yadda a yi kwalliya da tsiraici. Saboda haka idan al'ada ce ba ta yadda ba, kowace ƙabila kika fito a al'adar ki ba a ado da tsiraici, ko ana yi? Ko a wani addini kika fito, addinin ki ba ado da tsiraici. Kaga ba za a ce don kana musulmi ba ne kenan. Wannan dan al'ada ta dan adam, tsiraici Ci baya ne, ba ci gaba ba ne. Ya zamanto yana da abin da zai faɗa na gyara mutane, sai ka ga an samu gyara. Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Ku sani fa, duk fa da hadan da za a yi, ku bari duniya ta ɗauke muku hankali, ku fifita ta akan bin Allah. An yi an gama, ina za a je? Allah ya ce can fa za a koma ba, can fa za a tattara a tafi. Duk yanda kake ganin aiki ya maka yawa, ba ka da lokacin yin sallah akan lokaci, ba ka da lokacin bin Allah, to ran da aka ce mutuwa ta zo, kujerar sai da ɗora wani, sai da ɗora wani. Kana son shi, ba ka son shi, shi zai hau. To ashe kaga mai hankali shine wanda zai yi abin da zai masa amfani. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mai hikima, mai dabara shine wanda yake aikin da zai amfane shi gobe lahira. Wanda yake gajiyayye, mara rabo, shine mai cewa ai in Allah ya so, in Allah ya yi. Ba ka yi aiki ba, ka ce in Allah ya so. Ba ka yi aiki ba, ka ce in Allah ya yi. A lahira jaza'an bima kanu ya amaluna ne. Lahira aiki ake aunawa, ba kawai ɗiba ake yi ɗiban karama hukunciya ba, aiki ake dubawa. Wani aiki ka yi, mai ka zo da shi. Wadda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu gama amfana da lokacinmu. Allah maɗaukaki yana cewa fattakullaha mastata'tum, ku bi Allah subhanahu wataala daidai gurgurun ƙarfin iyawanku. Dole mu ga wani ya fi wani a komai da ka sani na alkhairi da na sharri, wani ya fi wani. Idan kana maganar arziki na dukiya, duk yadda mutum yake dukiya sai ka samu wanda ya fi shi. Idan kana maganar shekaru, duk shekarun mutum sai ka samu wanda ya fi shi. Idan kana maganar kyan halitta, sai ka samu wanda ya fi shi. Idan kana maganar kyan halaye, sai ka samu wanda ya fi shi, kuma shi ma ya fi wani. Hakan kana maganar ibada. Saboda haka ka ɗauki ibadarka da gwargwadon abin da za ka iya. Kar ka biya ma ibadar wani wanda ya fi ƙarfin imaninka. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa iya bin shi sallar dare, sai dai lakum dinukum waliya din, ya yi nasa su yi nasu, amma ba sa iya bin sa sallallahu alaihi wasallam. To kai ma kana iya zama da matarka ba ta iya bin ka sallah, ka fita ko kuma ta zama ta fi ka. Ba a yi kowa gori akan ƙarfinsa na ibada. Inda wani ya sadakan 100,000, wani 1,000 ne bayar, gwargwadon ƙarfin imaninsa kenan. Wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna hadha dina yusrun, wannan addini da kuke ganin su sauƙi ne fa da shi. Lan yushad ahadun hadha dina illa galabahu. Duk wanda ya ɗebo ta da faɗi, ya ɗebo abin da ba zai iya ba, sai ya kasa. An yi sallar, an yi azumi, an ƙare, ka yi sallar tarawih raka'a 11 duk dare, sai ka ce haka zan ci gaba da raka'a 11 har wata Ramadan ta zagayo. Ka yi sati ɗaya ka ji ka gaji, ka yi sati biyu ka ji ka gaji, sai ka fara tunanin me ka yi ribas. To tun farko ka fara ɗauka kaɗan kaɗan kana ƙarawa, ya fi a ce ka ɗebo dewa ka zo ka rage. Isa duk abin da na addini ana son a fara da kaɗan kaɗan kana ƙarawa, ya fi a ce kana ragewa. Wani mutum ya za samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce makin Allah, ga ayyukan addini suna da yawa, Ana son a yi wannan, ana son a yi wannan, ana son a yi wannan, mu kuma gashi muna son lada da yawa, yaya za mu yi? Ya ce abin da za ka iya shi za ka yi. Aikin musuluncin kace gaba ɗaya za ka yi, ina za ka iya? Sai ce amma abin da ya fi ka kula da farilla, domin Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa babu abin da ya fi damuwa da shi irin bawa ya kula da abin da yake wajibi a kan shi. Duk yanda za ka yi nafila, ka fara kula da farilla tukuna. Isa magabata za ka samu wani an gaya maka shekara 30, 40 bai rasa raka ko ɗaya ba. To ka fara yin wannan tukuna, a samu sallar farilla ba ta wuce ka, ba ka rasa raka'a, ba ka yin masubuki. Ka samu shekara guda ba ka yi masubuki ba ko so ɗaya, to kaga ka yi abin da ake so. Amma ko na fila raka'a nawa za ka yi, amma ka rasa sallan farilla. Wasu malamai suka ce da kai rasa raka ɗaya ta farilla ta asuba, kuma ka kwana ka yi raka 100 ta nafila, to wannan raka 100 da ka yi ba ta da amfani. Gara ka sha bacci ka samu sallar asuba cikakkiya. Don an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce menene abin da Allah ya fi so? Ya ce shine yin sallah akan lokaci. A same ka kai sallah akan lokaci, kai sallah a cikin farilla, ba abin da Allah yake so sama da wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka yi sallar isha'i da kai a cikin jam'i baka rasa komai ba, aka yi sallar asubahi da kai a cikin jam'i baka rasa komai ba, Allah zai rubuta maka ladan ka kwana kana sallah. Saboda haka dan uwa, ka fi kula da abin da yake wajibi kafin ka zo kan nafila. Saboda haka duk yanda za ka yi, ka fara kula da wannan wato tukuna. Daga cikin ayyuka da ya kamata ka riƙe su na yau da gobe a matsayinka na musulmi, wanda za a ce baka tsallake ko ɗaya ba, duk da mun sha karanta su, na farko shine karatun Alkur'ani. Ka yi tsari a rayuwarka yanda zai zama ƙur'ani yana da gurbi a kowace rana a gurinka, ko dare ko rana. Karka yadda rana ta fito ta faɗi ta sake fitowa baka karanta Alƙur'ani ba. Ka lissafa wannan ranar a gurinka tana daga cikin ranakun da ka yi asara. A ce awa 24 daga asubahi zuwa asubahin washe gari a ce baka samu dama ka karanta Alƙur'ani ba, to ka lissafa wannan ranar daga cikin ranakun da kake takaicinsu, ranar da idan ka tuna ta tafi a banza a cikin asara, to ka sa ta daga ciki ranar da ba karanta Alƙur'ani ba. Abu na biyu shine zikirin Allah, zikirorin safe da na maraice, da addu'o'in da ake da daddare, da addu'o'in da ake akan kowane al'amari, ka mai da hankali a kansu, ya zamanto kana yin su. Za ka ci abinci, wace addu'a ake yi? Za ka sha ruwa, wace addu'a ake yi? Za a shiga banɗaki, za a fito, za a kwanta bacci, za a sadu da iyali, duk ka san wannan addu'in kana yin su. To wannan shine ka riƙe zikiri, shine ka riƙe zikiri. Amma idan baka waɗannan, to lallai baka riƙe zikiri ba. Abu na uku shine salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana son a same ka da yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman yau ranar Juma'a. Abu na huɗu A same ka da yawaita istighfari. Jama'a, ka yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallama a zama ɗaya yakan yi istighfari sau 70 zuwa 100, ba a yini ba fa, a zama ɗaya. In ya zauna ya ɗan jima bai tashi ba, to sahabbai sun ce suna ƙirga masa istighfari 70 zuwa 100. Yana da zunubi ne? Ba da zunubi. A to amma don me ni da kai masu kayan zunubi mu kasa yin istighfari? Eh, mu ta zama cikin dauɗa, mu ta zama cikin laifi. Ga mu da aikata zunubi, amma istighfari sai gagare mu. Kaga samun sauƙi a wajen Allah zai mana wahala kenan. Idan ga zunubi kuma babu istighfari, kaga rayuwa ta lalace kenan. Allah kiyaye. Abu na biyar shine a sami ka da yawaita yin addu'a. Duk abin da za ka yi, ka roƙi Allah. Kar ka ba ma kanka dabara ko ƙarfi. La haula wala quwwata illa billah. Komi za ka yi, ka yi addu'a. Za ka zauna, bismillahi. Kar ka ce ai kujera tana da ƙwari. Kaga mutum ya yanke jiki ya faɗi a kushin saboda jin daɗi kawai. Yana zuwa kawai sai yanke jiki faɗi, ko ya san kujera tana da ƙarfi, ba abin da zai faru. Ya kai ka san abin da zai faru? In akwai wata ƙusa fa da ta kunno kai, ko yara sun aje wani cokali mai tsini a cikin hannun kujera baka sani ba. Ka roƙi Allah, ka ce bismillah kafin ka zauna, bismillah in za ka tashi. Kar ka yadda kana da ƙarfi da dabara. Za ka fita gida da safe, ka nemi taimakon Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Komai kar ka ba ma kanka ƙarfi ko dabara. Za ka yi sana'a, kar a dinga zuga ka, ai kai ƙwararre ne. Ƙwararre sai Allah. Wata sai a samu kuskure. Likita ne kai, mai sana'a ne kai, mai gyaran waya ne kai, ko gyaran mota ko wani abu, ka fara da sunan Allah. Kar ka ba ma kanka dabara. Wannan shi ne taimake ka ɗan uwa. Ɗan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine wato kira ga wanda suke ganin suna murna Ramadana ta ƙare, Ramadana ya ƙare, kusan sai dai su yi sharhu da yadda suka ga dama a yanzu. Kabu bin Malik daga cikin sahabbai yana cewa duk mutumin da yake murna Ramadana ta ya ƙare domin ya koma cikin sharholiyarsa da harkokin sabon Allah, to kwana da sanin cewa wannan alama ce ta cewa azuminsa bai karɓu ba. Wanda yake Allah Allah azumi ya ƙare domin ya koma cikin sharholiya da baɗala da sabon Allah, shine damuwarsa na buƙatar Ramadana ya ƙare, to wannan alama ce na cewa azuminsa bai karɓu ba. Amma duk mutumin da yake ƙoƙarin ya ɗora daga tarbiyyar da ya samu na Ramadana, ya ɗora bayan Ramadana, to wannan alama ce ta azuminsa ya karɓu. Ka duba wannan bayani a cikin littafin Waza'if Ramadan, shafi na 81, insha Allah za ka samu wannan bayani. Muna fata Allah ya shirye da mu. Brothers and sisters in Islam.